Takawa sannan haskawa gangare sabkawa.
Baki ɗaya waɗanda suka zo daga jihohi daban-daban da kuma dukkan wakilai waɗanda suka yi wakilci a wannan waje, da shugabanni iyaye na wannan jiha waɗanda muke tare da su, masu girma 'yan majalisar mai martaba sarki waɗanda su ma muna tare da su, sauran manyan baƙi, 'yan uwana 'yan jarida, na jaddada sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
الحق صنوان إلهي نجهم وقهم شرور الإنس والجان. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, masani mabuwayi, mai mulkin sammai da ƙasai da abin da yake tsakani. Ina cike da farin ciki wajen yi muku marhaba da lale zuwa Kano, taron Women in Da'awa na 17. Ina ƙara godiya ga Allah Maɗaukaki Sarki mai cikakken iko da ya tsawaita mana rai muka dawo Kano bayan shekara 19 da aiwatar da conference ɗinmu na farko a nan Kano a shekara ta 2003. Masu girma baƙinmu da 'yan uwa baki ɗaya, lalle idan Allah ya amsa addu'ar bayi, baya neman wani abu face su nuna godiyarsu ta hanyoyi karɓaɓɓu. Muna addu'ar Allah ya ƙara rahama ga bawansa Sheikh Jafar Mahmud Adam, wanda shine ya assasa mana wannan taro mai albarka na farko, ya ce a zo Kano a yi, kuma ya sa gwamnatin Kano ta ɗauki nauyin taron gaba ɗaya. Allah ya karɓa mana wannan aiki kuma ya sa domin shi muke yi, Allahumma amin. Alhamdulillah, a cikin shekaru 21 na wanzuwar wannan ƙungiya, mun ci gaba da jajircewa da ƙoƙari wajen jaddadawa da koyar da sahihin saƙon musulunci a karance da aikace, wanda ya taho mana daga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin Alƙur'ani mai girma. Muna aiwatar da wannan aiki ta hanyar ƙarfafa ilimin mata masu da'awa da sauran mata da matasa da yara.
Shi sai muka ce ya dakata mu samu wani ɗan acaɓan mu hau tare da shi. Sai ya ce a'a, mu biyun kawai mu hau, ai a nan cikin GRA za mu daɗe kafin mu samu wani babur ɗin ya zagayo. Sai muka ce a mu ba za mu hau ba, mu biyu ba za mu hau kan. Ya ce ku ka ku ji tsoro, da mutanenmu ne ba zan yarda na ɗebi mutane biyu ba, za su je su buge ni su ƙwace babur ɗin. Amma tun da ku Hausawa ne, ba na jin tsoron ku, ba za ku cuce ni ba, ku hau babur ɗin. Yanzu haka muke a cikin al'ummar nan tamu. Mai martaba sarki, na je Indiya, na haɗu da ba Indiya da ya yi aikin koyarwa a jihar Kano, ya ɗauke mu kamar 'yan uwansa. Santin da ike na Kano shine cewa a Minjibir Teachers College gidansa ike. Ya ce da shi da iyalinsa za su bar gidansu a buɗe, ba za su kulle gidansu ba, za su shigo cikin Kano cefane, su ini zubur a cikin Kano suna cefane, ba za su koma ba, za su bar gidansu a buɗe, za su koma babu wanda ya shiga musu gida. Martaba sarki, haka al'umma take yanzu? Don haka hakika muna buƙatar magana akan yadda za mu kyautata tarbiyyar al'umma. Sannan kuma har wa yau ƙarin Barazana shine tsarin globalization, wato tsarin mai da duniya bai ɗaya, ya kawo wani yanayin da wato ainihin misali manyan ƙasashen kafirai na duniya wato sun tashi haikan wajen sai sun tirsasa fajirci, sai sun tirsasa fajirci akan ƙasashen duniya da kuma ƙasashen musulmi. Wannan ya kawo mu ga magana akan LGBTQ ɗin nan da suke so dole wai sai ƙasashe na duniya sun karɓi wannan aƙida ta LGBTQ. Wannan ma barazana ce ga tarbiyya da nagartar al'umma. Bugu da ƙari, intanet da social media da suke sabbaba yara suke kafircewa, suna shiga website na atheist waɗanda ba su yadda da Allah ba, suna runguman wannan aƙida ta rashin yadda da samuwar Allah. Sannan kuma da hatta aƙidan nan ta LGBTQ da sauran munanan aƙidu. Wannan ba ƙananan barazana ba ne wanda shi wato ainihin misali yake hukunta cewa dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu ga mun kyautata tarbiyya a cikin wannan al'umma tamu. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, kuma an ce kashin baƙi sai taro, kashin baƙi sai gayya. Dole ne mu yi gayya, mu haɗa kanmu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don mu fuskanci wannan barazana ta taɓarɓarewar tarbiyya da gushewar halayen nagarta a cikin al'ummarmu don mu kyautata makomar al'ummarmu. Kuma dama akan wannan aiki na gyaran tarbiyya da tabbatar da nagarta a cikin al'umma, dama Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa yayi a haɗa kai, a ƙarfafi juna don a yi hakan, don a ɗauki wannan aiki, domin aiki ne mai wahala, aiki ne da ke cike da ƙalubale. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin Suratul Ma'ida ya ce: "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan." Lallai ku haɗa kai, ku taimaki juna akan nagarta da tsoron Allah. Ku haɗa kai, ku taimaki juna akan yaƙi da mugunyan halaye da munanan ɗabi'u a cikin al'umma. Don haka wajibi ne mu haɗa kanmu domin mu yaƙi wannan.
Bayan haka, mai girma gwamnan jihar Borno da SSG da ke wakiltarsa, mai martaba sarki, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana.
Amin.
Masu daraja matan gwamnan Kano da kuma gwamnan Jigawa da sauran manyan shehunai, shugaban taro, manyan malamai, mahalarta maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka, Professor Salisu Shehu da su ya kamata a taba yayin da ake magana akan haɗin kan al'umma da kuma gina tarbiyya ta al'umma. Jigon tarbiyya, tarbiyyar al'umma, nagartar al'umma shine jigon gina al'umma. Duka wani abin da al'umma za ta samu na ci gaba, na ɗorewa, na kyakkyawan zamantakewa ya ginu ne akan kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. Idan aka
آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، mai martaba sarki, Allah ya ƙara lafiya, distinguished member of the National Institute, sakataren gwamnatin jihar Yobe wanda yake wakiltar mai girma gwamnan jihar Yobe, sauran iyaye da muke tare da su maza da mata a nan, malamai, shugabannin al'umma, jama'a musulmi gaba ɗaya, assalamu alaikum. Jihar Borno ko? Afwan, sakataren gwamnatin jihar Borno ko? Raja abin da ya ja hankali na je ina tare da sakataren gwamnatin jihar Yobe, kuma a Abuja ya ce min Kano zai, sai na ɗauka shi ne yake wakiltar gwamnan jihar Yobe. An nemi mu takaita jawabi saboda uzura, musamman na manyan baki. Na sha nana ta cewa Daga tushen ita ƙungiyar, wadda a sani na, amini na, ɗan uwa marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam ya yi ruwa ya yi tsaki wajen kafa ta. Saboda haka ina ganin wata amana ce a hannunmu wadda ya kamata mu yi ƙoƙari ta ci gaba. Ina jinjina ma gudunmawar wannan ƙungiya ta 'yan uwa mata masu da'awa. Ina ganin cewa suna rage mana wani aiki ne muhimmi wanda ya kamata a ce mu muke yi da kanmu. Kuma alhamdulillah, kamar yadda muka sani, duk annabawan Allah da ya aiko mazaje ne, amma kuma ya ba su mataimaka mata masu taimaka musu a ɓangaren mata. Mu duba tarihin al'ummar mu tun daga Nana Aisha zuwa Nana Asma Dan Fodiyo, babu wani lokaci da ba a samun mata masu da'awa wanda ke jajircewa su ga cewa sun isar da saƙon Allah a cikin al'ummar mata. Saboda haka nake ƙarfafa aikin wannan ƙungiya, kuma ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ba su nasara, kuma yana ƙara ba su tabbacin cewa muna tare da su wajen dukkan al'amuran da za su kawo ci gaba da wayar da kan al'umma. Mai gabatar da kasida da wanda ya ta'aliki na farko, a hakikani.
والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, mai girma gwamnan jihar Borno, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatinsa, masu girma shehunanmu da malamai, 'yan uwanmu matan gwamnoni, hakimai da dukkanin waɗanda suka halarci wannan taro mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu damar halartar wannan taro na 17 na Women in Da'wah, tare da godewa wannan ƙungiya da jagorancinta da abin da suka tsaya a kai na shigar da mata cikin tarbiyyar al'umma, wanda kamar yadda muka sani, dama tarbiyyar al'umma a hannun mata take. Duk wani wanda yake bibiya na halayen al'umma da halayen matasa zai ga cewa galibi, ban ce duka ba, galibi tarbiyyar yaro ko yarinya, idan ana so a fahimci a ina suka ɗauki wani hali ko ɗabi'a, a duba tarbiyyar da mahaifiyarsu ta ba su ko macen da ta riƙe su. Yawancin maza ko ma'aikata ko malamai ko sarakuna ko 'yan siyasa suna can suna harkar aiki, harkar al'umma, ana karantarwa, ana ofis, ana neman kuɗi a kasuwa. 'Ya'ya an bar su a hannun mata. Saboda haka dukkanin matan da suka tsaya wajen tarbiyyar mata, tilas mu gode musu.
Saboda idan matanmu suka tarbiyyantu, 'ya'yan da muka haifa za su samu tarbiyya. Malamai sun yi magana akan tadoji, akhlaq, waɗanda wannan tarbiyya iko akan abubuwan da kuka sa a gaba. Muna fata Allah zai dube mu ya gyara mana tarbiyyar matasanmu, ya kuma gyara mana halin da al'umma take ciki. Daga ƙarshe muna kira, kamar yadda ita shugaba Maryam Uthman ta yi, ga dukkanin wanda yake da halin taimakawa a wannan lokacin na ciyarwa ko biyan kuɗin makaranta ko kuɗin asibiti ko kula da marayu, yanzu ne lokacin yi. Wannan aiki na gari shine hanyar zuwa aljanna, kamar yadda Professor ya faɗa. Shi yasa kullum Allah ke zancen wanda suka yi imani suka yi aiki nagari. Ladina amanu wa amilus salihati, alladina amanu wa amilus salihati. Allah ya ba mu ikon yin aikin alkhairi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya sa a gama taro lafiya. Malamai da shi Wali da ya magana da Sheikh Rijiyar Lemo da Sheikh Mansur da suka yi ta'aliki da shugaban taro Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Kullum muna rigima da shi in ya zo gaban sarki, na ce ya kamata ya ɗan yi bidi'a kaɗan ya durƙusa. Durƙusawa da ya gaisuwa a gaban sarki, na ce ƙaramar bidi'a ce, kai ƙoƙari, ya ƙi yadda. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya, ran sarki ya daɗe. Ma mai masaukin baƙi ya mai girma mai ɗakin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Akwai aiki a gaba kuma wanda ya kamata a ce mun tattara ga baki ɗaya mun dubi wannan manufa ta gyaran al'umma da neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki domin mu cimma abin da ake so a cimma a cikin wannan al'umma. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da yadda ya haɗa mu a wannan wuri lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da kowa gida lafiya. Kuma wannan taro Allah ya sa tasirin da ake so ya haifar a cikin al'umma a samu nasara a kan shi. Allah kuma ya yawaita mana irin waɗannan alkhairai, ya kawo mana sauƙi da gyara akan abin da duk ya dame mu a cikin al'umma baki ɗaya. Ina roƙon Allah Madaukakin Sarki da ya saka wa kowa da alkhairi ya kuma yi da kowa gida lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu girma Sarkin Kano, masu girma vice president ɗin mata.